Shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya ɗaga matsayin sojojin ƙasar guda 74 zuwa matsayin su-letina a wannan rana ta ranar 8 ga watan Ut na shekarar 2025. A wani mataki na girmamawa da yabo, shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya ɗaga matsayin sojojin ne guda 74, inda ya ce wannan matsayi da ya kai su zai ƙara ma jaruman sojojin ƙasar Burkina Faso ƙwarin gwiwa wajen ganin sun kare ƙasarsu da kuma tunkara 'yan ta'adda. Wannan al'amarin dai yana faruwa ne a ranar yau, inda shugaban ƙasar ya zaƙulo wasu jaruman sojoji na ƙasar Burkina Faso wanda ya ce sun jajirce wajen ba da rayukansu da kuma son kawo zaman lafiya a cikin ƙasar Burkina Faso. Wannan al'amarin dai ya ma al'umma da dama daɗi, tuni dai suka fara ma waɗannan jami'an sojojin barka da wannan gagarumin matsayi wanda suka samu a cikin ƙasar Burkina Faso. Matsayin su-letina dai babban matsayi ne a cikin ƙasar Burkina Faso, ko kuma mu ce a ƙasashenmu na Afirka. A duk lokacin da aka ce maka wannan soji su-letina ne, to ma'ana dai za a iya ce maka babban soji ne, kuma an yarda da ƙwarewar shi a fannin ayyukan shi. Shugaban ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya bayyana ɗaga wannan matsayin na sojojin ƙasar Burkina Faso a wani matsayi na ƙwarara gwiwa zuwa ga sojojin ƙasar Burkina Faso, inda ya ce ba za a taɓa mantawa da jaruman sojojin ƙasar Burkina Faso wanda suke ba da rayukansu a kowane lokaci domin kare rayukan al'ummar ƙasar Burkina Faso. Shugaban ƙasar Burkina Faso kin ya ce wannan mataki ya zo ne a matsayin amsa ga jajircewar jaruman sojojin ƙasar Burkina Faso a filin yaƙi. Ma'ana dai shugaban yana nufin a duk lokacin da aka samu jajirtaccen sojojin da suke dagewa domin kare rayukan al'ummar ƙasar Burkina Faso da ma al'ummar ƙasashen AES, ba zai taɓa mantawa da su ba, za a riƙa ƙara musu matsayi domin ƙwarin gwiwar tunkara 'yan ta'adda a kowane lokaci. Al'umma da dama daga ƙasashen AES sun bayyana farin cikinsu da taya murna ga jaruman sojojin ƙasar Burkina Faso, inda al'umma suke cewa wannan babban nasara ce ga dakarun sojojin ƙasar Burkina Faso, gama dakarun sojojin ƙasashen AES, inda yake cewa lalle wannan shi ke nuna manya-manyan sojojin ƙasashen guda uku ba su mance da irin jajirtaccen aikin da waɗannan jami'an sojoji wanda suke bakin iyakokin ƙasashen guda uku na AES, inda suke tabbatar da cewa lalle shugabannin ƙasashen suna kula da duk ayyukan da suke yi kuma ba su mance da su ba, inda ma wasu suke cewa ya kamata a ce a kowane lokaci ana zaƙulo irin waɗannan jajirtaccen sojoji a cikin ƙasashen AES, ana karrama su, ana ƙara musu matsayi domin jajircewa da suke yi don kare rayuwar al'umma a cikin ƙasashenmu na AES. Tuni dai wannan al'amarin ya ma al'umma da dama daɗi, kama daga ƙasar Nijar, Burkina Faso, kama har da zuwa ƙasar Mali. Musamman al'ummar ƙasar Burkina Faso sun ji daɗin wannan matsayi da aka kai waɗannan jajirtaccen sojoji, wanda waɗannan sojojin tuni a ƙasar Burkina Faso mutane da dama suna yaba irin ayyukan da suke gudanarwa a cikin ƙasar Burkina Faso da ma yankunan ƙasashen AES. Bayan kammala wannan biki ne wani ɗan ƙasar Burkina Faso ya yi rubutu a shafinsa na Facebook, inda yake cewa wannan yabo ba wai sakayya ba ce, alama ce ta jajircewar jami'an tsaron ƙasar Burkina Faso, inda ya ce ƙalubale gare ku sauran jami'an tsaron ƙasashenmu. Ya ce jajircewar da kuke yi shi ke nuna alamar kishin ƙasa na gari, inda ya ce duk abin da kuke yi waɗannan shugabannin suna sane kuma sun san irin ayyukan da kuke yi, don haka ƙalubale gare ku jami'an tsaron da suke wasa da aikinsu. Shin ya kuke ganin wannan bayani da wannan mutumin ya yi a shafinsa na Facebook? Bayani ne za a iya cewa na ƙwarara gwiwa ga jami'an tsaro, inda yake jan hankali ga sauran jami'an tsaro da cewa su mai da hankali akan ayyukansu da suke gudanarwa a kowane lokaci. Tuni dai manyan sojoji na ƙasashen Afirka da masana a harkar tsaro sukan ce wannan al'amari da ƙasar Burkina Faso ta ɗauko al'amari ne wanda zai matuƙar ƙara ma jami'an tsaron ƙwarin gwiwa wajen ganin sun tunkari 'yan ta'adda, wajen ganin sun kare ƙasashensu daga farmakin 'yan ta'adda, wajen ganin kuma sun taimaka wajen magance matsalar tsaro a cikin ƙasashen AES. Kamar yadda kuka sani, ƙasashen AES har yanzu suna fama da matsalar tsaro, kamar yadda ake tabbatar da cewa 'yan ta'adda suna yawan kai hare-hare a cikin wannan yanki. Amma a duk lokacin da 'yan ta'addan suka kawo hari, waɗannan jami'an tsaro na ƙasashen AES kama daga ƙasar Nijar, Mali, Burkina Faso suna samun nasara akan 'yan ta'adda.
Kuma wannan al'amarin yana zuwa ne bayan samun horon da waɗannan sojoji suke yi akai-akai. Idan ba za ku manta ba, akwai lokacin da waɗannan ƙasashe suka ce za su kafa wata ƙungiya mai dakarun sojoji 5,000 domin magance matsalar tsaron da ya addabi ƙasashen AES. Kuma a yanzu haka za a iya cewa wannan ƙungiya tana ci gaba da aiki, kuma al'ummar ƙasashen AES suna ganin sauyi, don a kowane lokaci ka ji an kai hari, za ka ji sojojin ƙasashen AES ne suka samu gagarumar nasara akan waɗannan 'yan ta'adda. A yanzu haka ma za a iya cewa ta'addanci a ƙasashen AES ya fara zama wani abin mamaki, tunda ba a kowane lokaci kake jin an ce an kawo hari ba a cikin waɗannan ƙasashe. Idan ma ka ji an ce an kawo harin, to za ka ji 'yan ta'addan ne aka fatattaka, ko kuma 'yan ta'addan suna a wani wuri sun ɓoye ake kai musu hari. Akasin shekarun baya da 'yan ta'addan ne suke shirya su kawo hari, sai sun kawo hari ne sannan sojojin ƙasashenmu su nemi kare kansu. To a yanzu kan sojojin ƙasashenmu ne suke binciko 'yan ta'addan duk inda suka ɓuya domin kai musu hari. A kwanakin baya, ko mu ce a satin da ya gabata, idan ba za ku manta ba, saboda irin halin da 'yan ta'adda suke ciki, manya-manyan masu ɗaukan nauyin 'yan ta'adda na ƙasashen duniya suka ƙirƙiro musu wasu motoci wanda aka kama a ƙasar Mali. Wannan motoci alama ce da take nuna 'yan ta'adda a yanzu fa wuta suke sha a cikin daji. An ƙirƙiro musu wannan motoci ne na leda wanda za su riƙa amfani da su domin su riƙa wasa da hankalin sojojin ƙasashen AES. Amma duk da hakan, hakan ma ba za ta fidda su ba, domin a yanzu fa sojojin ƙasashen AES a duk lokacin da suka ga wani gungu wanda ba su yarda da shi ba ko kuma ba su san da shi ba, suka tabbatar da cewa wannan gungu na 'yan ta'adda ne, babu wani duko kaji suna buɗe wuta ne da jiragensu na sama, tunda dama an sama musu wa'innan kayan yaƙi ne domin su magance ta'addancin da ke addabar wa'innan yankuna na ƙasashen AES. Tuni dai al'umma sun fara yaba irin wa'innan ayyuka da sojojin ƙasashen AES suke gudanarwa a kowane lokaci, domin irin samun nasarorin da suke shi a cikin wa'innan ƙasashen nasu na AES. Tuni dai mutane suna sa ran cewa nan ba da wani ɗan lokaci ba wa'innan dakarun sojoji ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙasashen AES, kama daga Kaftin Ibrahim Traore, General Abdurrahman Tchiani zuwa General Assimi Goita, za su kawo ƙarshen ta'addanci a cikin wa'innan ƙasashe guda uku na AES.
Idan ba za ku manta ba, a shekaran jiya ne shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya ziyarci wani biki na kammala samun horon yaƙi da wasu manya-manyan sojojin ƙasar Nijar suka kammala a babban ma'aikatan nan, ko mu ce a babban gidan sojojin nan na Tandabiya, wanda waɗannan sojojin sun samu horo ne na tsawon wata 10 a fannin yaƙi a cikin ƙasashen AES. Me za ku ce dangane da wannan mataki da shugabannin ƙasashen AES suka ɗauko, kama daga na ƙasar Burkina Faso, Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar Mali, na ƙara ba sojojin ƙasar horo da kuma ɗaga matsayin waɗannan sojoji domin tunkara 'yan ta'adda da suke kawo hare-hare a cikin ƙasashenmu na AES? Za ku iya gaya mana ra'ayinku dangane da wannan faifan bidiyo da muka haɗa muku, ko kuma dangane da wannan rahoto da muka haɗa muku. Kar da ku manta dai kuna sauraron wannan rahoto daga tashar ku ta Nijar Labari TV. Ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe domin hakan yana ba.